Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Sai Sabana na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Ɗamatu inda ta ɗauko hulan nan ta ɓata wadda Maliku Saifi ya samu a birnin Malam Afala ɗin. Ta sa sai ta ɓace, suka daina ganin ta, ta kama igiya ta hau kan katangar, ta sauka baya, ta tafi har cikin sansanin mutanen Habasha, ta riƙa bi tana duba shema shema, ta duba ko ina bata ga su Ɗamari ba. Ta wuce zuwa shemar sarki Saifu Ra'adu, ta iske shi suna zaune da shi da sarakunan nan da sadaukansa manya, suna shawarar yadda za su yi gobe. Sai ta tsaya ta ji duk abin da suka kulla kaf, sannan ta koma ta kama igiya ta girgiza suka jawo ta, ta gaya musu bata gansu ba. Sannan ta wuce zuwa gidan babar ta bokanya Akila, ta kwashe labari kaf, ta gaya mata abin da ta jiyo abokan gaba suke shiryawa. Da uwar ta ji haka sai ta ce, kada ki damu, ni zan kiyaye wannan birnin. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Gari na wayewa, sarki Sai Ra'adu ya sa aka taro manyan giwaye, aka yi sahu-sahu da su, suka biyo bayan su, suka taho da niyyar rusa birnin Yemen. Suka nufo birnin, yawan su kai kace wasu fari ne. Da suka zo dab da katangar birnin, sai suka jiyo wata tsawa daga sama mai ɗimartawa. Sama ta jajawur, ta yi duhu baki kirin. Daga can sai suka ji ane musu ruwan duwatsu. Giwayen nan suka razana, suka juya da baya, suka yi ta tattake su. Sannan kuma suka kaure da yaƙi a cikin duhun nan. Duk wanda ya ji motsin ɗan uwansa a bayansa cikin duhu, sai kawai kai masa sara. A wannan rana suka yi wa junansu kaca-kaca. Da sarki Sai Ra'adu ya fahimci haka, sai daka mutanensa tsawa a kan su bar yaƙar junansu, sai da aka tsaya aka yi curko-curko. Sai bokayen nan guda biyu, Sakardisa da Sakaradiyuna, suka zo gaban sarki suka ce, ai wannan ba aikin wani bane illa bokanyan nan ta birnin Yemen, wato Akila, ita ta aikata wannan aikin, ta wanzan mana da wannan duhu. Ko da sarki ya ji haka sai ya dube sai ya ce, to yanzu ku menene amfanin ku da ba za ku taimake mu ba? Ku tuna fa can ita kaɗai ce, amma tana ƙoƙarin taimakon mutanenta, ku kuma ga ku ku biyu ne amma ba ku ƙoƙarin komai. Boka suka amsa masa da cewa, ai mu tuntunin muke iya bakin ƙoƙarinmu na tsare ta da gusan mata da basira, amma ba dan haka ba da tunan ta sa aljanu sun yaƙe mu cikin ilimin bokancinta. Amma babu komai, yanzu za mu ɓata wannan aiki nata. Nan da nan suka kama wasu sambatu da siddabaru, suka fito da wasu takardu guda biyu, suka watsa sama, suka tashi, suka ɗaiɗaita a sama. Jim kaɗan wannan duhu ya yaye, suka ga hasken rana, sannan duwatsun da ke zuba suka daina. A wannan lokaci sai suka ga sun kashe kashi ɗaya cikin uku na jama'arsu, wato kimanin mutum 80,000, sannan kuma an yi wa kimanin mutum 20,000 mummunan rauni. Gana haka ran sarki Sai Fara'a da ya mutuƙar ɓaci, ya rasa abin da yake masa daɗi, ya umarci mutanensa da su ɗibi gawakin 'yan uwansu su bubbunne su, su kuma baiwa waɗanda aka yi wa rauni magani. Yin wannan ya ɗauke su tsawon wata guda suna wannan aiki. Bayan sun gama kaf, sai sarki Sai Fara'a da ya kira bokayen nan guda biyu ya ce, ina so ku bani shawarar yadda za mu yi mu shiga cikin birnin nan ba tare da an kuma kashe mana mutane ba. Da bokayen nan suka ji haka sai suka ce, yanzu abin da za a yi, mu daina kai musu hari, mu koma can sansanin mu kawai mu zauna. Sai wasu daga cikin mu su tafi can cikin daji su riƙa haƙa rami mai zurfi mai faɗi wanda kamar dawakai 10 za su iya jerawa a su kwana su shiga cikinsa. Sannan wasu kuma su shiga daji su riƙa karyo itatuwa ana shiryawa a cikin wannan ramin domin su zamo ginshiƙi na hana ƙasa zubowa cikin wannan rami. Ai ta haƙa wannan rami har ya ɓulla cikin birnin nasu. Kaga sai mu bi ta cikin wannan rami mu shiga cikin birnin ba tare da sanin su ba. Sarki yana da wannan shawara tasu. Nan da na aka umarci mutane suka je suka kama wannan aiki, suka yi ta haƙa wannan rami har suka kusa da katangar nan. Ya zama na kuma ba sa yin wannan aiki sai cikin dare, da zarar gari ya waye sai su daina wannan aiki, sai dare yayi sai su ci gaba. Haka suka yi ta yi har suka tarar da gindin katangar birnin. A wannan lokaci sai suka riƙa amfani da wasu ƙarafa suna bubbugawa suna kwance tubalan ginin katangar ɗaya bayan ɗaya. A wannan daren ita kuma can bokanya Akila ta shiga ɗakin tsafinta, ta baje ƙasa tana binciken inda 'ya'yan Maliku Saif suka shiga. Maimakon ta ga haka sai ƙasar ta nuna mata duk makircin da boka Sakardisa da Sakaraduna suke kullawa na haƙa ramin nan. Kuma ta ga babu makawa gobe za su shigo cikin birnin, sai ta tashi ta fito daga cikin gidanta ta nufi gindin katangar nan daidai saitin inda suke wannan haka. Sai ta kasa kunnanta jikin katangar, sai ta ji ƙarar saran katangar da ake yi. Ta kuma jiyo sautin muryar Sakardisa yana cewa, maza ku azamtu da wannan aiki, gobe za mu shiga cikin birnin nan mu kama duk sadokansu mu yanka su, mu kuma da kanmu za mu kama sarki bokanya Akila ya tsire ta, sannan mu rusa birnin nasu. Ko da Akila ta ji haka sai ta koma gidanta ta sa aka kira mata sarki a Fara'u da sarki Abultad da Barnuhu da Sa'adun Zanji da.
Da Maimunul Hijab da Sabi Kusallasa da Horul Wahishi duk suka taru a gidanta, ta ba su labarin duk abin da ta gani a ƙasarta da kuma abin da ta ji. Sai ta ƙare da cewa ni yanzu abin da nake ganin zamu yi shine akwai wata ƙofa ta sirri a cikin birnin nan. Yanzu don mu kwashe dukiyoyinmu mu kai su gidan Maliku Saif mu aje, ni zan yi wa gidan wani sirri wanda gidan zai ɓace, babu mai iya ganin sa. Sannan mu ɗebi guzuri mu kora duk dabbobinmu mu fita ta wannan ƙofa ta sirri wadda ta bi ta cikin dutsen nan na bayan birni, mu fita mu tafi can birnin sai Sabana mu zauna. Jin wannan shawara ta sai Sa'adu ne ce, haba, ya kike faɗa wannan magana? Ai mu san ba za mu gudu ba, sai dai su zo su same mu cikin birnin nan, ba za mu saurara da ya ƙasa ba ko kaɗan. Akila ta ce, ku tuna fa shugabanmu Maluku Saifi kafin ya tafi ya bar mana amanar iyalinsa fa a hannunmu, yanzu idan muka zauna suka shigo suka same mu wani abu ya samu iyalinsa ba. To ni dai ba makawa zan fita tare da iyalinsa, ina mai kiyaye masa su, ko kuma in za ku zauna sai ku zauna. Da suka ji haka sai duk suka yarda da wannan shawara ta Akila, duk jama'a suka shirya suka kwashe duk dukiyar da take ƙasar suka kai suka tara ta a gidan Maliku Saif. Ita kuma Akila ta yi wa gidan wani sirri ya ɓace. Sannan aka buɗe wannan ƙofa ta sirri, duk suka ɗunguma suka fita daga cikin birnin, suka bar birnin babu kowa, suka yi ta tafiya cikin dutse har suka ɓulla wadin sai Sabana suka zauna can. Gari na wayewa su kuma mutanen Habasha suka ɓullo cikin birnin, suka iske birnin babu kowa, babu komai a cikinsa. Ganin haka ran sarki sai Ra'ad ya ɓaci ƙwarai, dubu boka nan biye ce, ku dai tsinannu ne, tun farko ku kuka bani shawara na zo na yaƙi mutanen nan, kun ga gashi kun sa na zo na ƙarar da dukiyata, an kuma kashe min da yawa daga cikin sadaukaina, sannan kuma kuka wahalar da mu wajen wannan aiki, gashi kuma mun shigo birnin ba sa nan, ba mu ƙaru da komai ba sai yawan asara kawai da muka yi. Jin haka sai bokayen nan suka ce, to ai ku sai ka gode wa Zahala bisa ga wannan girmama ka da ta yi, har ta sa su waɗannan mutane suka tsorata suka fita suka bar birnin su. Kuma in ka tuna ai dama burin mu mu rusa birnin mu kore su, kuma gashi yanzu sun gudu, mun kama birnin yana hannunmu. Ai kawai yanzu sai mu rusa birnin mi tafiyan mu, kuma dukiya da kake tunanin kayi asara da sannan Zahal za ta sake baka wata ninkin wadda ka rasa din ma. Jin wannan kalami nasu zuciyar sarki ta sanyi, ya yi umarni da a rusa birnin. Nan take aka kama rushe birnin Yemen. Amma abin da ya gudana game da batan yayan Maliku sai kuwa shine akwai wani boka wanda ake kiransa da suna Baharamal Majusi. Shi wannan boka yana zaune ne akan wani tsibiri shi kaɗai da aljanu su ne masa hidima. Shi wannan boka ya gawurta ƙwarai wurin sha'anin bokanci, inda ya kasance babu kamar sa a wannan zamanin wajen sha'anin bokanci. Wata rana boka Baharamal Majusi yana zaune sai tara aljanu bayan sai ya tambaye su ya ce yana so su bashi labarin abubuwan mamake-mamake daban al'ajabi na duniya. Nan sai aljanun nan suka kama bashi labarin abubuwa iri daban-daban, har suka bashi labarin wata sarka wadda take ajiye a can cikin taskar Kaushi ɗan Kan'ana. Ita dai wannan sarka jikinta akwai wasu alluna guda bakwai da wani kwaɗo guda ɗaya a jikinta. Su waɗannan alluna kowanne ɗaya akwai ruhin wani daga cikin sarakunan aljanun duniya. Su waɗannan sarakuna aljanu su bakwai ne uwarsu ta haife su, sannan kuma akwai babansu na cikon takwas. Kowane ɗaya cikinsu shi da rundunarsa an yi dakonsa a jikin ɗaya daga cikin allunan nan, shi kuma babansu an yi dakonsa a jikin kwaɗon sarƙar nan. Saboda haka duk wanda ya mallaki wannan sarƙa, to waɗannan sarakunan aljanu guda takwas za su riƙa masa bauta su da rundunarsu. Da bokan ya ji labarin wannan sarƙa sai ya umarce su da su je su ɗauko masa ita. Sai suka gaya masa cewa ai babu mai ikon zuwa wannan taska duk duniyan nan sai wani yaro mai suna Misra, dan wani sarki daga cikin manyan sarakunan duniya. Ko da ya ji haka sai ya sa aljanu suka bazu cikin duniya, duk inda suka ji wani ɗan sarki mai suna Misra sai su ɗauko shi su kama masa shi. In aka kai shi ya ga ba shi ba ne sai ya kashe shi. Haka suka yi ta yi. Wata rana sai boka Baharamal Majusi ya kira wani aljani ya ce, kai, ina so ka sanar da ni inda wannan yaro yake mu daina wahala haka. Sai aljani ya ce, ai shi wannan yaro a ƙasar Yemen yake, dan wani sarki ne wai shi Maliku Saifi, shi zai ɗauko maka wannan sarka. Ko da bokan ya ji haka sai ya umarci wani aljani ya ce, maza ka je Yemen ka ɗauko min ɗan Maliku Saifi ka kama shi. Nan da na aljanin nan ya tashi ya tafi Yemen, da zuwan sai ya tarar da Damaru da Nasara da Misra suna bacci. Sai ya ɗauki Damaru ya kai wa boka shi. Boka ya duba aljanin nan ya ce, shi ne? Aljanin ya ce, a'a ba shi bane, ɗan uwansa ne. Nan da na aljanin nan ya koma Yemen ya ɗauko Nasara da Misra su biyu ya kawo su gaban boka. Boka ya kuma duban aljanin nan ya ce, wanne ne daga cikinsu? Sai aljanin nan ya nuna Nasara ya ce, wannan ne. A wannan lokaci sai bokan ya yi umarni da a ɗauki Ɗamara a kai can gindin wani dutse a ɗaure shi a ajiye shi a nan. Shi kuma Misra a kai shi can cikin wani daji a ajiye shi. Nan da na aka aikata masa kamar yadda ya umarni. Sannan boka Baharamal Majusi ya tashi Nasara daga baccinsa. Ko da Nasara ya farka daga bacci ya ga bokan na a gabansa, sai mamakin kasancewar wannan al'amari ya kama shi. Sai tambayi bokan ya ce, Nan a ina nake, kuma ya aka yi na zo nan, kuma waye kai? Bokan ya dube shi ya ce, saurara samari, kafin na amsa maka waɗannan tambayoyi naka ina so ka gaya min waye kai tukuna. Nasara ya amsa masa ya ce, ni ne Nasara ɗan sarki Maliku Saif ɗan Ziyazina. Ko da bokan ya ji ba shine Misaran ba, sai ransa ya ɓaci, amma sai ɓoye ɓacin ransa a zuciyarsa bai nuna ba. Sai kuma tambayar sai ya ce, cikin ƴan uwan nan naka wanne ne Misra? Nasara ya ce, ai Misra shine ƙaramin mu. Ko da ya ji haka sai daka aljannin nan tsawa, ya umarce shi da ya kama Nasara ya kai shi can wata ƙasar ya jefar da shi, kuma ya koma ya ɗauko Misra. Nan da na aljannan na yadda ƙi Nasara ya ɗauke shi ya tashi sama da shi, ya ta tafiya mai nisa yadda shi a can wani daji. Sannan ya bazama ya koma wajen da ya yadda Misra, ya duba bai gan shi ba, bai ma ko samu labarinsa ba ma. Haka ya koma ya gaya bokan nan cewa ya koma bai ga Misra ba. Ko da bokan ya ji haka sai ce, ba komai, in kai ya ɓace maka ai ba zai ɓace wa tsafi na ba. Ni zan yi duk nazarin tsafi na sai na binciko shi duk inda ya shiga cikin duniyar nan. Abin da ya faru ga Misra kuwa, bayan aljannan na ya jefar da shi a cikin daji, zuwa ɗan wani lokaci sai farka daga baccinsa ya gan shi cikin daji shi kaɗai. Sai mamaki ya kama shi, ya riƙa rayawa cikin zuciyarsa yana cewa, ya ni da muke kwance cikin ɗaki ni da ƴan uwana zan ganna nan? Babu shakka na haɗu da makircin bokaye. Kai, amma ina kyautata zaton cewa bokanyan nan Akila ita ta aikata min wannan, domin ganin ita ɗamatu ba ta da ɗa, kuma ta ga babana yana son uwata fiye da sauran matansa, shi yasa ta aikata min haka, domin ita ma uwata ta rasa ni su daidai da ita. Ban ya gama wannan sake-sake cikin zuciyarsa sai ya miƙe tsaye kama hanya ya ta tafiya cikin wannan dare, bai san inda za shi ba. Ya ta tafiya cikin daji har gari ya waye, rana ta fito, a zahar ta kawo kai. Can yana cikin tafiya sai kawai ya ga wani katon gida a gabansa. Ganin haka sai ya murna, domin ya san zai gamu da ɗan adam ɗan uwansa. Ya tasan makofar gidan ne iske ta a buɗe, da zuwansa ya kutsa kai kansa tsaye ya shiga cikin gidan. Da shigarsa sai iske wata katuwar shigifa wadda aka ƙawata ta da shimfiɗu na dardumai da kilisai na alfarma da kayan alatu iri-iri. Can kuma daga gefe ya hangi wani katon tebur an gewaye shi da kujeru. Sannan kuma akan teburin akwai wasu akusa manya-manya guda uku. Ko da ya ga haka sai ya sani a zuciyarsa hakika waɗannan akusan abinci ne a cikinsu. Nan da na ya gabata zuwa teburin nan ya ja kujera ya zauna ya buɗe akushi na farko. Sai iske naman barewa ne soyayye, ya kuma buɗe na biyu sai iske naman rago ne an yi masa dahuwar romo. Ya kuma buɗe na uku sai ga gurasa manya-manya. Bai yi wata wata bai kama abincin nan da ci, ya ta ci har sai da ya ƙoshi. Ya hangi wani ɗan sanho ya buɗe iske shi take da ruwan inibi, ya kafa kai ya sha, sannan ya tashi ya koma can kan wani gado da ke wurin. To a kan gadon sai ga wata riga ta jan alharini mai kyau an yi mata cin baki da yaƙutu. Sannan daga gaban rigar an yi mata cin baki da jan zinare. Rigar nan dai ta ƙayatar da shi matuƙa. Sai cire rigar jikinsa ya sa wannan rigar, ya ga ta masa kyau, sai ki shingida akan gadon nan. Jim kaɗan sai jiyo ƙara kofatan dawakai. Sai raya zuciya sai ce, lalle wannan duk yadda aka yi masu wannan gidan ne su ne suke tafi. Yanzu gashi na shigo gidansu ba sa nan, kuma har na ci abincinsu. Kai amma babu komai, ba zan gudu ba. Su zo in sun karɓi bakunci na shikenan, in kuma suka nemi su yi min wani abu din na yaƙe su na halaka su ne tafiyata. Haka ya zaman sa bisa wannan gado. Jim kaɗan sai ga wasu mutane su 12 sun shigo. Da shigowarsu ko da suka gan shi sai suka gabato zuwa gare shi suka sumbaci ƙasa suka ce, barka da zuwa Misra ɗan Maliku Saif ɗan zai zana. Kana cikin amanan mu, dama mu kai muke jira. Ko da ya ji haka sai ya ce da su, kamar yaya ne kuke jira? Kai wai ma tsaya, wai ya aka yi ma kuka san da bayan kuma ni ban taɓa zuwa nan ba sai yanzu? Sai suka amsa masa da cewa sarkinmu ne sanar da mu kai, ya siffanta mana kamanninka, kuma ya wakilta mu a wannan gidan, ya gaya mana mu kiyaye idan ka zo mu tafi da kai zuwa wajensa. Ko da Misra ya ji haka sai raya a zuciyarsa ya ce, karfa na bi mutanen nan ko wani makirci suke so su kulla min su ja ni birnin su. Kai bari dai na bi su na gani, da ikon Ubangiji ko yaƙi ne a tsakanina da su zan rinjaye su. Misra ya bi mutanen nan suka kama hanyar zuwa birnin su. Suna cikin tafiya sai ya tambaye su ya ce, to shi wannan birni naku ya sunansa, kuma ya sunan shi sarkin naku? Guda daga cikin sa ya amsa masa ya ce, shi da wannan birni namu ana kiransa da suna birnin Kashahar, sarkinmu kuma sunansa Sarki Jamanhar, kuma duk mutanen ƙasarmu muna bin addinin musulunci ne, wato addinin Annabi Ibrahim alayhi salam. Jin haka sai Misra ya natsar da zuciyarsa ya ƙara sakin jiki da su, domin ya ji su musulmai ne ƴan uwansa. Haka suka ci gaba da tafiya har suka isa birnin. Da zuwansu birnin sai suka wuce zuwa fada. Da shigarsu suka iske Sarki Jamanhar, sai suka yi ido huɗu da Misra. Sai zumbur ya miƙe tsaye sako da kan karagarsa ya gabato zuwa gaban Misra, ya sumbaci hannunsa ya ce, barka da zuwa Misra ɗan sarki Maliku Saifi ɗan sarki zai zana. Ya kama hannun Misra ya zaunar da shi a gefen karagarsa, sannan ya koma ya zauna ya ce da mutanensa, Baƙon da nake gaya muku zai zo tuntuni, yau gashi ya zo. Burina a rayuwa ya kusa cika. Duk jama'ar da ke fada suka riƙa tasowa ɗaya bayan ɗaya suna zuwa gaban Misra, suna sumbata ƙasa, suna gaisuwa gare shi. Bayan duk sun gama, sarki sallama jama'a, fada ta watse, sarki ya kaɗe ta shi da Misra. A wannan lokaci sai Misra ya dubi sarki Jamanhar ya tambaye shi ya ce, kai koya aka yi kasan ne bayan ban taɓa zuwa nan ƙasar ba? Kuma me yasa da ka ganni yanzu ka ce burinka ya kusa cika? Sarki Jamahar ya gyara zama ya fara bashi labari, ya ce wata rana ina bacci sai ne mafarki da Annabi Halliru alayhi salam. Ya sanar da ni kai, ya siffanta min kamanninka, kuma ya mun bishara da cewa kai ne mijin yata. Kuma ya gaya min a cikin wannan shekara za ka zo nan ƙasata, kuma za ka zo wannan ƙasata ta ɓarin gabas. To ni kuma da na ji haka sai na sa aka gina wannan gidan da katarar gabar da birni na wakilta mutane da su zauna a wannan gida, in ka zo su taho tare da kai. Dalilin ku da yasa da na ganka ka ji na ce buri na ya kusa cika shi ne. Ni yanzu ba ni da sauran wani buri a rayuwa illa na ga na aurar da 'yata guda ɗaya, domin ita kaɗai ke gare ni, kuma gashi an ce kai ne zaka aure ta. Shi yasa da na ganka ka ji na ce buri na ya kusa cika. Ya ƙara da cewa to yaya zaka aure 'yar tawa? Misra ya shiru zuwa wani ɗan lokaci sannan ya ce to ai ni yanzu ba na ce a'a ba. To amma fa ka tuna shi fa aure yana da kyau a yi shi bisa soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu. Saboda haka kafin mu kai ga wannan yarjejeniya ya kamata na ganta ta ganni mu daidaita tsakaninmu, sannan sai a kai ga magana aure. Ni ina ganin haka zai fi dacewa. Da sarki Jamanhar ya ji wannan magana ta Misra sai ya ce hakika yaro kai gaskiya. To bari yanzu a kai ka masaukinka ka huta tukuna, zan turo ta ku gaisa ka ganta. Sarki sa aka kai Misra masauki, bayi da kuyangi suka yi masa hidima har dare ya kwanta ya ta sharar barci. Can kuma a wannan daren sarki sa aka kira yarsa ya kwashe labarin zuwa Misra kaf ya gaya mata. Sannan ya ce gobe da safe sai ki je ku gaisa da shi ki gan shi. Ya ƙara da cewa kai ko da dai baki gan shi ba, na tabbata in kika gan shi zaki yaba da shi, domin kyakkyawa ne ainin, kuma ke ma na san idan ya ganki zai yaba da ki. Gari na wayewa Misira ya farka daga baccinsa ya kintsa ya sanya tufafi masu kyau, ya zauna yana jira sarki ya fita fada shi ma ya je. Yana zaune can sai ya riƙa jiyo ƙanshin wani turare yana bugun hancinsa. Jim kaɗan sai hango wata budurwa kyakkyawa ta nufo ɗakin da yake. Wannan budurwa ta ƙayatar da shi. Sai ya riƙa rayawa a zuciyarsa yana cewa kada dai wannan 'yar sarkin da yake min magana ce. Kai in ko ita ce ai ta yi min, na yi dace da kyakkyawan mace. Wata ƙara so ta yi masa sallama ta sumbaci ƙasa gaba gare shi ta ce barka da asuba ya kai wannan maɗaukakin baƙo namu. Shugabanmu ce ta aiko ni wurinka, wadda ita ce Gimbiya Bahiyatu 'yar sarkinmu. Ta aiko ni ne da na zo na sanar da kai ga ta nan tafe za ta zo ku gaisa. Ta gama gaya masa wannan saƙo sai ta tashi ta tafi. Bayan ta fita sai mamaki ya kama Misra ya riƙa rayawa zuciyarsa yana cewa to in dai wannan kuyanga ce ba shakka ta ƙawatar da ni. Idan haka ne to ita kuma 'yar sarkin ya take? Yana cikin haka sai kuma jiyo ƙanshin wani turaren. Nan da na ya ƙura ido yana kallon hanya, jim kaɗan sai hango 'yan mata kyawawa su bakwai. Shida daga cikinsu duk suna sanye da tufafi iri ɗaya, guda kuwa daga cikinsu wadda ita ce a gaba tana sanye da tufafi daban na farin alhari ne, an yi masa cin baki da jan zinare, kuma an yi masa ado da yaƙuta da lu'ulu. Wuyanta ga sarƙa ta zinare da kunnuwanta, sannan kuma tana sanye da wasu baƙaƙen takalma sau ciki na fata wanda aka lulluɓe da baƙin karan muski. Hannunta cike suke da waraware da zobba na zinare, kai ta dai caɓa ado mai kayatarwa. Ko da Misra ya ga haka sai sallalle ita ce 'yar sarkin. Ya duba ya ga duk ta fi sauran kyau. Ya duba ya zuwa ga fuskarta ya ganta mai baƙin gashin kai wanda ya zuba har bayanta, ya kuma ganta mai yawan gashin gira da manyan idanuwa madaidaita. Ga dogon hanci mai kayatarwa, ga ɗan baki da leɓɓa daidai misali, ga ta da 'yar doguwar haɓa, ga ɗan dogon wuya mai ƙayatarwa, ga ƙafafunta masu kyan diri. Kai abin da ya sai godiya. Nan da nan Misra ya ɗimauta da begen kyawunta ya miƙe tsaye na jiran ƙaraso wasu. Da suka ƙaraso suka yi masa sallama suka shigo cikin ɗakin suka zauna. Gimbiya Bahiyatu ta zauna a kusa da shi tana fuskantarsa, ta dube shi duba irin na ma'abota nazari, ta gan shi kyakkyawa kamar ita, ta kaɗa ido ta yi masa fari, sannan ta yi masa magana da barka da zuwa Misra ɗan sarki Maliku Saifi ɗan sarki zai zana. Ya amsa mata ya ce yauwa barka ka dai. Sannan ya sabo ta waƙa ta begen ta baiti 22. Bayan ya gama waƙarsa sai ta ce kai madalla da wannan yabo naka da kai mun. Jiya babana sarki Jamanhar yake bani labarin zuwanka kuma ya umarce ni da na zo yau mu gaisa da kai. Ya dube ta cikin murmushi ya ce ai ni ma jiya babanki min magana ki kuma ya gaya min zaki zo. Haka dai suka shafe lokaci mai tsawo suna hira irin ta ma'abota soyayya, kamar dama can sun daɗe da sanin juna.
Suka kai har azahar, sai suka yi sallama. Gimbiya Bahiyatu da kuyanginta suka tashi suka tafi, suka bar shi a nan zaune. Fita suke da wuya sai sarki ya turo aka kiransa. Ya tashi ya bi 'yan aikin suka koma gaban sarki tare. Da zuwan sai ya sumbaci ƙasa gaban sarki ya gaisuwa, ya koma gefe ya zauna. Sarki ya dube shi ya ga fuskar Misra cikin fara'a. Sai sarki ya san lalle Misra ya kwaɗe ta da Gimbiya Bahiyatu. Sai sarki ya ce da shi, ya dai na ganka cikin fara'a? Misra ya amsa masa ya ce, a ai babu komai, kawai nishaɗi nake ji. Sarki ya ce, kai madalla, lalle ka ji daɗin zama a wannan ƙasa tamu. Sai ƙara da tambayar sai ya ce, yanzu tun da kaga ‘'yata Bahiyatu ta ganka, to ya maganan mu ta je, kana santa? Misra ya murmushi sun koyar da kansa ƙasa ya ce, ina santa, na ganta kuma mun dace. Sarki ya farin ciki da jin wannan magana tasa, sannan ya umarce shi da ya koma masaukinsa. Misra ya tashi ya koma masaukinsa, sarki kuma ya shiga gida. Da shigarsa ya aika aka kira masa ‘yarsa Bahiyatu. Ta zo ta zauna a gabansa, ya dube ta ya ce, to kin ga dai shi wannan bakon namu da ya zo ko? Ta amsa masa ta ce, ina gan shi. Ya ce, to kamar yadda na taɓa gaya miki a baya, an sanar da ni cikin mafarki, to yanzu ni ina so zan aure da ke gare shi, ya kika gani? Ta dubi uban cikin murmushi ta sunkuyar da kanta ta ce, na amince, ka aikata duk abin da ka so. Sarki ya farin ciki da jin wannan kalami nata, ya ce, kai madalla da ke wannan yata mai yawan kyautayi gare ni da ƙin ƙetare iyakata. Ya sallame ta, ta tashi ta koma cikin gida. Bayan wasu 'yan kwanaki sarki ya aika aka gayyato sarakunan ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasarsa zuwa bikin yarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙasar ta cika makil da jama'a da sarakuna, aka taru a fada aka ɗaura auren Misra da Gimbiya Bahiyatu. Nan fa aka ɓarke da biki, aka yi ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da rere har tsawon mako guda. Sannan aka kai ango ɗakin amaryarsa. Gari na wayewa sarki ya fito fada ya zauna, ga jama'a fada ta cika makil ana fadanci, sai ga ango Misra ya shigo fadar. Da shigowarsa ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa, ya koma gefe ya zauna, aka ci gaba da fadanci. Can ana cikin fadanci sai sarki ya dubi wazirin sai ya ce, daga yau na cire ka daga wannan wazircin naka, na kuma naɗa sarki na Misra. Yau ya zama shine wazirin. Jin haka waziri ya tashi daga inda yake zaune kusa da sarki ya koma can waje ɗaya zauna. Misra kuma ya taso ya zauna a mazaunin waziri, aka ci gaba da fadanci. Can zuwa wani lokaci sarki ya tashi fada ta watse, kowa ya tafi zuwa gidansa. Waziri kuma ya tafi yana mai bakin cikin cire shi da sarki yayi, har ya isa gidansa yana ta saƙe-saƙen yadda zai bullo wannan al'amari. Can sai yanke shawara ya bar garin ma ya tafi can wata ƙasa da ke gaba da su. A wannan rana waziri ya sulale ya fice daga garin, ya ta tafiya bisa doki kwana da kwanaki har ya isa wannan ƙasa ta abokan gabansu. Ko da mutanen wannan gari suka gan shi sai suka kama shi suka kai shi gaban sarkinsu. Da sarkin ya gan shi sai ya dube shi ya ce, a'a waziri, ka manta ne tsakanin ƙasarku da ƙasarmu gaba ce kullalliya, kuma har ka bari hanya ta ratso da kai ta ƙasarmu? Waziri ya amsa masa ya ce, i, ba wai hanya ce ta ratso da ni ƙasarku ba. Na zo ne musamman domin na taimake ku, na bayyana muku sirrin ƙasarmu yadda in kuka kai hari za ku yi galaba. Wannan ku ya faru ne sakamakon cin amana ta da sarkin mai, har kuma ya cire ni daga sarautar wazirci dan zalunci. Haka da ya ce musu kalamai yana aibata sarki Jamhar a wajensu, har suka yadda da shi suka bashi masauki. Bayan wasu 'yan kwanaki suka yi shirin yaƙi, suka yi hawa tare da waziri suka taho domin su yaƙi sarki Jamhar. Bayan wasu kwanaki kafin su ƙaraso, tunin labari ya iske sarki Jamhar cewa ga waziri can ya haɗo wata runduna, ga sunan sun taho su yaƙe ku. Nan da na aka tashi 'yan leƙen asiri suka tafi domin su gano irin shirinsu. Suka je suka dawo a sukwane suka ce da sarki, ai wannan shiri na waziri ba magana, domin ya taho da rundunar mayaƙan da sun fi namu yawa ƙwarai da gaske. Dalili sun ninka jama'an mu kamar sau 40. Saboda haka muna ganin in mun yaƙe su ba nasara. Kawai in sun zo mu miƙa wuya gare su, mu dai shine abin da muke ganin yafi. Ko da sarki ya ji wannan magana tasu sai juya dubi wazirinsa Misra ya ce, to waziri ka ji ba, me shawararka? Misra ya ce, ai wannan magana da suka faɗa zancen banza ce. Ta yaya sarki kamar ka za a kawo masa harin yaƙi ya miƙa wuya ba tare da wata musayar jini ba? Ai sam wannan ba zai yiwu ba. Kawai mu fita mu yaƙe su. In kuma ku duk kuna jin tsoro, to ku zaman ku, ni zan fita ni kaɗai na yaƙe su, kuma duk sai na ƙarar da su komai yawan su da ikon Ubangiji. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi, Sai Sabana na ɗaya, Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kaigama ke muku sallama, ku huta lafiya.